Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Barkamu da wannan rana, barkamu da sake saduwa a cikin wannan rana mai albarka, wato ranar Alhamis, wacce ta daidai da 26 ga watan Almuharram, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wacce ta daidai da 1 ga watan 8, wato watan August kenan, miladiya 2024. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da sake saduwa a wannan rana. Duk ranar Alhamis muna kawo karatu na falakiya wanda yake zai amfani mutane cikin yardar Allah. Wannan karatu ilimin taurari, in aka haɗe shi ana ce mai ilimin taurari. Ilimin taurari a wani ilimi ne wanda muna ta bayani a kansa. Ilimi ne wanda Allah ne ya kawo shi ba don komai ba, domin mutane su ringa amfana, suna saita rayuwarsu, ana samun daidaito, ana samun wasu shiriyoyi daga ɓangaren abin da ya shafi taurari, ana samun wata mafita. Ba wai su suke kawo mafitar ba, a'a, Allah ne yake kawo mafitar ta ɓangaren wannan ilimi na taurari. Kamar ina Allah ya faɗa, huwa allazi ja'ala lakumun nujuma, ya ce litatadu biha, don ku samu shiriya, don ku samu shiriya daga taurari. Shiriya shine kamar wani abu ya ɓace maka, sai ka gano wani abu ta ɓangaren taurari. Shine ya ce fi zulmatil barri wal bahari, a cikin duhun kogi da kuma sararin duniya. Ma'ana in wani abu ya ɓace maka, masu ilimin taurari, in mutum ya ga cikin ruwa da tauraruwa kaza, zai ɗaga kai ya ga nan ne gabas, nan ne kudu, nan arewa. Haka a cikin duniya, idan wani abu ya ɓace maka, da taurari ake iya hango wasu abubuwa. Ko masu ilimin science, ai mafi yawanci duk ilimin taurari ne, duka ma za a ce ilimin taurari ne. Shi ne ake cewa ilimin kimiyya. Duk wata na'ura da kake gani, tun daga kan waya wacce kake riƙewa, da duk wani na'ura, jirgin sama da mai, sai da aka yi aiki da ilimin taurari sannan aka yi. Isa akwai tauraro guda ɗaya wanda ake cewa Udarid, wanda insha Allah duk za mu zo mu bayani a kansu. Shi Allah ya jagoranta, shi ya baiwa duk wani ƙere-ƙere na zamani wanda za ka ga an yi abu na mamakaiya, to Udarid ne. In ya samu matsala, za a ga wayannan na'urori na zamani suna samun matsala, irin su kafar sadarwa, rediyo ne, waya ne, haka gidan talabijin, haka gidan rediyoyi manya, haka abubuwan ƙere-ƙere. Idan Udarid ya shiga wani yanayi, masu wannan kamfanonuwan suna yin asara, suna asara sosai. Wannan kenan. Kamar yadda muke karatu a duk sati, muna kawo abin da zai amfani mutane cikin yardar Allah. A baya mun yi karatuttuka wanda yake magana akan taurari, mun yi bayani bakin gwargwado, gwargwadon fahimta inda mutane za su iya fahimta, domin akwai abin da ba zai ɗoru ba, za a iya bayaninsa ka gane shi dalla-dalla haka a cikin, wato ainihin a cikin irin wannan ainihin tafiya ba. Akwai abin da kwakwalwar ba za ta iya ɗauka lokaci ɗaya ba. Duk bayanin da kaga an zo an sa shi, to insha Allah, Allah da an san a cikin mutanen da suke bibiya, an san mutane suna iya bibiya kuma za ka iya fahimta, hisa ake sa shi. Akwai abin da rikicin na yayi yawa, dole mu ma ɗin sai an samu wani lokaci sannan ake iya fitar da wani abu, gobe ma haka. To wannan abu yana da matuƙar wahala, ba a cika sa shi a irin nan ba. Amma duk abin da ga an sa shi, insha Allahu, Allah da mutum zai iya ganiya. Kuma duk abin da mutum zai iya ganiya, insha Allahu ana ƙoƙarin sawa ba don komai domin ya samu mutum ya samu ainihin mafita da izinin Allah. Mafita ce muke kawo ta saboda an shiga wani yanayi, dole sai an dawo dai harkar addu'a, sai an dawo saite-saite, komai ya kasance ana samun a cikin sauƙi cikin yadda Allah. An shiga cikin tsananin rayuwa, an shiga cikin yanayi, to insha Allah ba mafita sai dai addu'a ita ce nan gaba. Muna yin karatu akan abin da ya shafi taurari. A satin da ya wuce mun kawo saite-saite na ranaku, ranakun da suke sa'idai da kuma wanda suke nahisai marasa kyau.
Sa'idai su ne masu kyau, nahisai shine marasa kyau. A ɗan ƙarin bayanin da za mu yi a baya, cewa mun faɗi ranaku kamar yadda muka faɗa a cikin wata, cewa akwai ranaku guda bakwai masu nahisai ne ga baki ɗayansu na ranaku. Akwai guda biyu zuwa uku, su kuma wa'innan su ma daban suke, in ka haɗa zai zama guda tara ko kuma guda 10. Wa'innan su ma nahisai ne su, amma nahisancin su ya fi fitowa fili, ya fi kowace rana nahisanci. Su ne ranar 29 ga wata da kuma ranar da wata ya raba, ranar 15 ga wata. Wa'innan ranaku ba su da kama a wajen nahisanci, su suka fi kowa, ba wani tauraro da zai zo ya iya sa'idantar da wannan ranaku. Kowace rana ce in suka zo wa'innan ranaku, to lallai wannan rana nahisai ne, za ka iya ce musu nahisai ne. Sannan ya ake fassara rana a ce mata sa'idiya ce ko kuma a nahisiya ce, ko kuma ya kasance ranar nan a ce nari ce ko hawa'i ce ko ma'i ce ko turabi ce? Manzilar da wata, mun faɗa a baya, manzilar da wata yake ciki ita za ka duba. Idan manzilar da wata yake ciki sa'idiya ce, ranar za ka iya ce mata sa'idiya. Idan manzilar da wata yana ciki nahisiya ce, wani ranar za ka iya ce mata nahisiya. Idan manzilar da wata yake ciki nari ce ko turabi ko hawa'i, wani ranar za ka ɗauka ta haka. In nari ce, wani ranar nari ce. In hawa'i ce haka, in ma me. To, me zai ƙarfafa maka gwiwa ya kasance ka ƙara tabbatar da hukuncinka? Lallai abubuwa guda uku za ka duba, kamar yadda muka bayani a satin da ya wuce. Mun ce za ka duba abubuwa guda uku. Abu na farko, za ka duba ranar da kake ciki. Mun faɗi sa'idan guda huɗu, da Lahadi, Litinin, a Alhamis da Juma'a. Wayannan su ne sa'idai. A nahisai kuma Talata da Asabar. Mumtajiza kuma ita ce ranar Laraba. To me zai ƙarfafa muku gwiwa ya kasance lallai wannan ranar nahisiya ce ko kuma sa'idiya ce? Again, ka gano hukunci ɗaya. Sai muka ce ka ƙara bin manzilar da wata yake ciki. Kana so gano rana cikakkiyar sa'idiya, in kana so ka samu babban sa'idi, babban sa'idi shine ranar da yake Lahadi ce misali. Sai ka duba wata, kaga yana cikin manzilar sa'idiya. Sa'idan mun kawo su, nahisan mun kawo su. Kaga ka samu sa'idi biyu kenan. Sa'idi na uku kuma, sai ka duba kaga a cikin wa'innan ranakun da muka faɗa, in ba kai bibiye mu rana ita ba, za ka iya gane wannan karatun ba. Sai ka ga yana cikin ranaku sa'idi kamar inda muka faɗa a satin da ya wuce. To ka samu sa'idi guda uku, wannan rana ita ce asalin sa'idiya. Ya kasance ko Lahadi ko Litinin ko Alhamis ko Juma'a, ya kasance kuma wata yana cikin ɗaya daga cikin sa'idan, wato manziloli, ya kasance kuma ainihin yana ɗaya daga cikin wayannan ranakun. To insha Allah wannan rana in ta zo, ba a buƙatar ka yi wani sadaka ko don dafa'i ko menene. Ranar ta jalabi ce. Ranar ko ba ka da kuɗi sai ka ji farin ciki in dai ɗaya daga cikin irin wannan ranakun suka zo. Insha Allah mafi yawanci za a ga rana ta zo amma ba kana cikin walwala, kana cikin farin ciki, gahi ba wani abu ne ya faranta maka ba. Hakan nan to irin wani ranakun ne haka suke faruwa. Sannan idan kana so ka samu asalin nahisi, sai muka ce shi kuma ka duba rana Asabar ko Talata, ɗaya kenan. Sannan ya kasance a manzilar wata yana cikin nahisai, mun kawo su suma, ka samu nahisi biyu kenan. Sannan idan kana neman asalin a ainihin cikakkiyar rana nahisiya, abu na uku ka samu a cikin jajayen nan, ko ranar 3 ga wata, ko 5 ga wata, ko 13, ko 15, ko 16, 21, 24, 25, 29 da 30. Wayannan ranaku guda 10 a wata su ne asalin nahisai. Sai ya kasance Asabar ɗinka ta faɗo cikin nan ko Talata, ko kuma Asabar ko Talata ta faɗo ɗaya daga cikin nan, sannan kuma wata yana cikin manzila nahisiya. To in kana neman asalin juddan nahisi, juddan babban nahisi, ka samu ɗaya daga nan. Musamman idan nahisin da ya fi kowanne ƙololuwa ne ya kasance ranar 29 ga wata, a ce rana Asabar ne ko Talata.
Wata yana cikin manzila nahisiya misali, sannan kuma ya kasance ranar 29 ga wata. To wannan ranar in kana neman nahisiya juddan, wannan ita ce babban nahisiya. Wannan kenan. Lokaci kuma nahisi fa, shi kuma idan aka ce rana nahisiya ce yau. Yau wannan rana misali an ce nahisiya ce, ka gama binciken ka, ka gano lallai nahisiya ce. To wane lokacin ne ya fi nahisanci? Aka ce akwai baki, akwai baki baki, akwai baki kirin ko? To wane lokaci ne baki kirin? Wane lokaci ne ba alheri a cikinsa, she tarin sharri a ciki? Shine idan ya faɗo maka misali kamar ran 29 ga wata, kaga wani ranar an ce nahisiya ce. To wane lokacin ne ya fi nahisanci? Shine lokacin da aka ce an yi conjunction tsakanin wata da rana, an yi muƙarana tsakanin wata da rana, sai ya kasance misali wannan awar idan da ƙarfe 1 zuwa 2 ne, ko na safe ko na rana, ko 3 zuwa 4 haka ko menene, wannan awar da wata da rana za su yi conjunction, wannan ita ce asalin nahisiya. Ko mai kawun lala a wannan lokacin sai dai abin da Allah ya yi. Masu jefe-jefe, Allah ya shirye su. Wallahi in aka jefi mutum a irin wannan awar, dawowarsa sai dai abin da Allah ya yi. Idan aka jefo mutum kasuwa a irin wannan awar, sai dai abin da Allah ya yi. Sannan idan ka zo ka lalata sihiri, duk duniyan nan ba wani wanne ya isa ya kare maka wani sihiri ya kama ka. Idan an kuma yi maka wani sihiri, in dai ka bi irin wayannan ranakun, ko an yi shekara 100 ana maka sihiri, in Allah da a rana ɗaya ka wargaɗa wannan sihirin. Me son ya wargaɗa sihiri a rana ɗaya, ko da ya kai shekara 100, ko an binne maka, ko an yi menene, kana so ka wargaɗa shi, ka bi irin wannan saitin. Rana ɗaya daga cikin wayannan nahisan ta faɗo ranar Asabar ko Talata, sannan kuma wata yana cikin nahisin manzila, ka zo ka bi ɗaya daga cikin wayannan ranakun, to wallahi ko mutanen duniya ne za su haɗu su yi maka sihiri, sai ka wargatsa taro ga baki ɗaya, sai ka lalata sihirinsu. Ka zo ka yi aiki da maganin da yake na ɓangaren lalata sihiri. Ko wane ne sai ka lalata mata sihiri. Haka idan aiki mai kyau za ka yi, ko mutanen duniya su ne maka hasada, kai kuma ka zo za ka buɗe kasuwanci ɗaya daga cikin wayannan sa'idan ranakun, to wallahi tallahi sai ka gama saite saitin ka, wallahi mutane ko sun kai nawa, in Allah ya da ka samu nasara, abin nan da ka fara he ka cika shi. Idan aure ne za a ɗaura sai albarka, ko mutane ne suna hasada, ko ma menene za a yi hasada, in Allah ya da. A yau za mu ɗaura idan ya kasance tafiya ta kama ka ɗaya daga cikin wa'annan nahisan ranakun, ko kuma aure ne ba kai ne ka sahi ba, ba inda za a yi dole sai an yi a cikin wa'annan nahisan ranakun, ko wani abu ne muhimmi, ko taro, ko tafiya, ko wani babban abu za ka buɗe, amma ya kasance ba inda za a yi sai an buɗe shi a cikin wa'annan ranakun, ka duba kaga lallai ya zo ɗaya daga cikin nahisan nan, ba inda za a yi. Wace hanya ya kamata ka bi domin samun waraka ga wannan nahisancin ba zai taɓa ka ba? To shi za mu faɗa yanzu cikin yadda Allah. Wace hanya za ka bi domin ka lalata wannan, ka karya ƙadarin wannan nahisancin da zai zo a wa'annan ranaku da muka faɗa? Idan ya kasance ranar nahisiya ce, za ka yi wani abu ka tabbata asalin nahisiya ce. Idan ya kasance misali sai ya kasance ranar Lahadi, wata kuma yana cikin manzila mara kyau, sannan ranar sai ta faɗo rana mai kyau, kaga a ciki an samu guda biyu mai kyau, ɗaya mara kyau a cikin binciken kenan. Ko kuma ka samu guda ɗaya mai kyau, biyu mara kyau, ko biyu mai kyau, ɗaya mara kyau, haka dai an samu matsala. To na ranar kaga rabin, kaga abin ya maka wannan kenan. To in kana da dama ka bari sai rana mai kyau ko kuma rana mara kyau, ko kuma a cikin ranakun in dai ta faɗo maka ɗaya daga cikin nan mara kyau, to insha Allah ne za mu faɗi me za a yi, wace sadaka za a yi domin ka lalata, ka karya ƙadarin wannan ranar da take na hisiya. Ya kasance idan ɗaurin aure za a yi, ga ranar mara kyau ce, wace hanya za ka bi ka ƙara samun sauƙi wajen daidaita al'amura, wajen nahisancin kada ya taɓa ka? Idan tafiya ce, in wani menene abu za ka yi na alheri, to in ya kasance ya faɗo wani ranar ba inda za a yi, me za ka yi domin ya ƙara samun sauƙi, ka ƙi samun wannan nahisancin ba zai taɓa ka ba cikin yadda Allah, in Allah yadda. To da farko, kamar yadda muka faɗi wa'innan ranakun, akwai shi wata Ba kowace rana yake 30 ba, ba kowane wata ne yake 30 ba. Isa ita 30 ga wata kawai an kawo ta ne idan watan ya kasance mai 30 ne, to wannan 30 ɗin ita ma haka take. To sai ya kasance ranakun nan guda 10 za ka yi tafiya ko za ka yi wani abu ɗaya daga cikin wayannan ranaku. To ana so ka samu abubuwa aƙalla guda biyu ko uku ka ɗaya ka fahimta sosai. Wannan wajen yana da mahimmanci. Sai ka zo ka duba tafiya ce ta tashe ka 21 ga wata, 16, 15 ko 13 ko haka ga nan. Ranar da aka sa mata wannan jan ita ce nahisiya. To me za ka yi? Sai kasance ka duba gani, sai kasance ai gobe misali ya kasance Asabar ce, ya kasance wata yana cikin manzila nahisiya kamar jabha, ya kasance ranar ta faɗo kamar 24 da 5 ko haka ga sunan jajaye, kaga nahisi jiddan ko ka gama haɗa nisanka, kuma ya kasance gahi wani babban kamfani ne za a buɗe, ko wata babbar tafiya ce za a yi ta, ko wani ɗaurin aure ne za a yi shi, ko wani alherin abu ne za a fara shi a wannan rana. Domin wannan za mu ci gaba, domin akwai wata gaba, shi aiki na hisabi ko kuma aiki na addu'a yana magana akan lokacin ƙirƙira, lokacin da aka fara abu. Kai ma ɗan adam a lokacin da aka haife ka, ranar da aka haife ka, lokacin da aka haife ka, wannan ranar ita ce babbar rana a gare ka. Zai kasance a duk abin da ake nema a ranar za a bayyana shi, ga abin da zai faru da kai, ga abin da zai faru da ba zai faru da kai ba. Wannan kenan. Idan again za mu dawo, idan kana neman asalin sa'idiyar rana, mun faɗa ga hanyar da za a bi. To ka gama gano sa'idiyar rana, ka da abubuwa guda uku. To a cikin ranakun, a cikin ranar, wanne lokaci ne ya fi kowanne sa'idanci? Shi kuma shine idan ya kasance wato Lahadi ne ko Litinin ko Alhamis ko Juma'a, sai ya kasance wata yana cikin manzila sa'idiya, sai ya kasance ya faɗo ɗaya daga cikin sa'idan ranaku, ka gama haɗa sa'idanka. To a ranar wani lokaci ne ya fi kowanne sa'idanci? Shine lokacin da tauraron wani rana ke aiki. Misali idan Lahadi ne, kaga Shamsu ne yake jagoranta ko? To lokacin da Shamsu yake aiki, wannan ita ce ranar da wannan lokacin da ya fi kowanne kyau a wannan rana, wannan awoyin da suke zagaya awa ɗaya ɗin nan. Idan Litinin ne, kamar shine ranar lokacin da za a nema ai abin da za a yi ya fi kowanne sa'idanci a wannan rana. Idan Juma'a ne, Zuhara ce take aiki a wannan rana, lokacin Zuhara za a duba wannan ranar, duk lokacin da take aiki wannan ranar za a duba, ita ce wannan lokacin da ya fi kowanne sa'idanci. Idan Alhamis ne, Mushtari za a duba ya kasance an gane shi, wato ya kasance lokacin ya fi kowanne sa'idanci. Wancan kenan. Sannan mu da kan karatunmu, ka gama haɗa nahisai ga baki ɗaya, me za ka yi? Ka tabbata rana ce ta Asabar ko Talata, wata kuma yana cikin manzila na hisiya, sannan ranar ta faɗo wa'annan ranakun jajaye marasa kyau. Ka gama haɗa nahisai, kuma ga wani abu babba ya kama ka. To abin da za ka fara duba, wannan ranar wata a wacce manzila yake? Ɗaya kenan. Manzilolin nan akwai sa'idai, akwai nari, akwai ma'i, akwai hawa'i, akwai menene. Dama ka san nahisiya ce, baka da sanin wannan. Idan sa'i, wato idan nari ce, abin da za a mata daban ne wannan ranar. Idan turabi ce, idan ma'i ce, idan hawa'i ce, ɗabi'a ce guda huɗu dama. Kuma duk abin da za a yi sai ta faɗo ɗaya daga cikin nan. Sai ya kasance ka gama abubuwanka gabaki ɗaya, abunka ya faɗo misali kamar 25 ga wata. 25 ɗin nan sai ya kasance misali yau nawa ga wata, bara mu misali da yau. Sai ya kasance yau 26 ga wata. Kaga yau ba ta cikin wannan rana. Sai ya kasance ya faɗo 25 ga wata. 25 wata misali za a yi. 25 jiya kenan ga wata ko? Jiya wata yana cikin manzila hana'a. Sai ka duba gani hana'a wani ɗabi'a ne da ita. Misali a ce jiya ne Talata, misali za a yi a ce jiya ne Talata. Sannan wata gahi a jiyan misali, kaga jiya Laraba, to a batta a ce jiya ne Talata. Wata kuma gashi yana cikin, kaga an samu nahisi ɗaya, wata kuma yana cikin manzilar hana'a. Kaga jiya yana cikin hana'a again. To a ce jiya ne Talata misali, ka samu abubuwa guda biyu. Sannan kuma ya kasance ya faɗo jan rana, kaga ka samu uku kenan. To sai ka duba gani hana'a wacce manzila ce Me ɗabi'ar ta? Ɗabi'ar ta turabi. To abin da za a mata daban ne. Idan turabi ne, idan ma'i ne, idan hawa'i ne, idan nari ne, wayannan duk ranar da ka duba ka ga wayannan ne, kana so kai sadaka ka kuɓuta daga wannan sharrin wannan rana, to insha Allah abin da zaka duba gani kenan. Ka fara duba ranakun, ka gama haɗa wato na hisanka, sannan ka duba manzilar take da wata yake ci a ranar. Ɗabi'ar ta turabi ce. Idan turabi ce ɗabi'ar ta, za ka yi sadaka, za ka yi tafiya ne ko ɗaurin aure, amma za ka yi sadaka, sai ka zo ka samu hatsi. Haka ake sadaka, a samu ɗanyen hatsi wannan wuta ba ta taɓa ba, dawa, masara, shinkafa, alkama, wanda ba a dafa ba dai hatsi, ko kuma wani abu da aka fito da shi daga ƙasa, irin su dankali, irin su wannan abubuwan da aka fito daga ƙasa dai, ko irin su doya, haka dai abubuwan da aka fito da shi daga ƙasa. Sai ka zo ka yi sadakarsa da niyyar Allah, wannan masifa take cikin wannan rana da wannan matsala take cikin wannan rana, ga sadaka da niyyar kaza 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 zan yi abubuwa na, ko zan yi wata addu'a, ko kuma da niyyar duk wanda ya aiko min da wata masifa a wannan rana, Allah ka tarwatsa shi, Allah ka lalata shi, Allah kai kaza kai kaza kai kaza. Kwanaki mun kawo sadakokin da ake a cikin manzila. Idan kayi waccan kayi daidai, amma wannan kusan za ta fi waccan ƙarfi, don saboda wannan ka haɗa wasu abubuwa ne da dama. Duk abin da za mu kawo na baya, na gaba sai ya fi na baya albarka, sai ya fi na baya kyau. In Allah da duk abin da za a kawo nan gaba yana fin na baya girma ne, yana fin na baya girma. To wannan ya fi waccan sadakar ƙarfi. Idan wani abu ya faru da kai, ko wani masifa ko wani menene, to a irin wannan ranaku ake zuwa a yi wannan aiki, a yi wannan sadaka da izinin Allah. Idan ranar ka duba ka ga manzilar wata yana cikin turabi, ka yi sadaka da abin da ya shafi hatsi. Idan wata yana cikin manzilar ma'i ne a wannan rana, ga ta ta faɗo ranar Asabar misali, ko ran Talata, wata yana cikin manzila na hisiya, sannan ya faɗo a cikin jajayen wannan ranakun, sai ka duba wace manzila ce wannan. Idan ma'i ce, sai kai sadaka da nono. Idan ma'i ce, kai sadaka da nono ko zuma ko kuma wani ruwa haka dai ka samu kai sadaka da shi. Insha Allahu idan tafiya ce, wani shari ba zai faru da kai ba da izinin Allah. Idan wani ne ya wullalo maka wani abu a wani rana, in Allah da shi ma ba zai faru da kai ba kamar inda za ka yi. Ka karya lagon wannan matsalar, ka karya lagonta. Haka idan ka duba kaga hawa'i ce wannan rana, ga ta nahisiya juddan, sannan kuma ga ta hawa'i, ma'ana manzilar take kamar zira'a, kaga hawa'i ce, kamar nasara ma'i ce. To he kasance kamar zira'a ce ko harsan ko ainihin a gasunan hawa'i dai. Sai ka duba gani, idan hawa'i ce, sai ka samu kuɗi, sai kai sadaka da kuɗi. Domin su kuɗi suna ɗabi'a guda uku ne. Ɗabi'a guda huɗu nan duk kuɗi ya tara su, amma hawa'i ya fi yawa a ciki. Saboda kuɗi yawo, an sani da yawo, ka tura daga wannan gari zuwa wannan gari, kusan ɗabi'a hawa'i ce da shi. Kai sadaka, saboda kuɗi akwai iskukai a jikinsu dama. Sadaka da kuɗi, in Allah da kuɗi wannan Allah ya hore maka. Idan kana da hali da yawa, ka sadaka da yawa, in babu kuma ka yi bakin gwargwado. Wannan ma ka kuɓuta daga wannan nahisancin wannan rana. In Allah da idan ɗaurin aure za a yi a wannan rana, ko tafiya ce ko ma menene, za a samu sauƙi. Nahisancin fa ina nan, amma ka samu ka karya kamar rabin ƙarfin abin. Abin da zai faru a wani ranar ba zai faru da kai ba, ka yi kamar rabi, ka karya lagonsa. Idan ranar ka duba ka ga nari ce, sai ka sa a dafa abinci, ka zo da kanka ka raba, ka bayar sadaka. Domin sadaka tana da sirri. Idan ka ɗauki abinci kamar kwano 10, ka ce wani ya bayar sadaka, ka buga waya, da Allah a yi min sadaka da abinci kwano 10 a rarraba. Fifikonsa da kuma wannan da kansa ya ɗauki kwano ɗaya izo ɗin raba da hannunsa i baya, kai kuma sawa kai, shi kuma baya wayi. To kai dai za ka fi samun lada tun da ka fi da yawa. Amma aiki a jikin tauraro, wanda ya bayar da hannunsa ya fi ka falala, ya fi ka abin da za a samu a jikin tauraro.
Kai dai ka fi samun ladacin da kai da yawa, amma idan aiki ne a cikin tauraro, abin da ka ɗauka ka ba da hannunka shi ake so. Wannan shine saitin ranaku da aka tabbata nahisai ne kuma za a yi wani aiki a ciki. Abu na ƙarshe, ba lokaci, akwai magani na aiki da ake yi a jiki. Magani ne na sihiri, amma a wa'annan ranaku ake aiki da su, wa'annan ranaku guda 10 ko 9 a ciki ake aiki, iya wa'annan ranakun ake aiki da su cikin yadda Allah. A wa'annan magani ba lokaci, amma za mu faɗi a gurguje. Shi kuma a wannan magani ana samun a ainihin wato sabulu ake samu kala kala kala. Za a samu sabulu fari ne, baki ne, ja, kore, wani kawai kala kala kala, wani bai kama da kowanne ba. Za a samu sabulu aƙalla za a same guda 10, kala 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 10. A zo a haɗa shi waje ɗaya, a zo a dafa shi, a samu fararen albasa, farar albasa da tafarnuwa mai ɗan yawa da ainihin garin sanya. Wayannan su ake haɗawa. Garin sanya gari ne, farar albasa da tafarnuwa a daka su, a zuba a cikin wannan sabulin, a garin sanya a zuba a ciki, a daka, wato a haɗa da ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya, a haɗa da turaren miski, a haɗa su duka a cakuɗa, a dafa ko a dake su waje ɗaya ko a dafa. Insha Allahu ko da mutum nawa ne su ringa yin wanka da wannan sabulu, amma a irin wa'annan ranakun, da izinin Allah komai jifan da za a yi maka a wannan rana, in Allah da ka lalata sihirin wannan rana. A irin wa'annan ranakun kawai ake wanka da irin wannan sabulun. Komai jifan da za a yi maka sai ka lalata sihirin wannan rana, domin zamani ya zo sihiri ya yi yawa, jefe-jefe ya yi yawa, tsafi ya yi yawa, ba dama ka ɗan tashi da arzikinka yanzu nan mutane sai su karya ka. To insha Allah in dai muna nan, da izinin Allah za a ringa ba da taimako a cikin wannan kafa tamu ta Surajo Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai sati mai zuwa.